Ikon Allah! Wato shi dai Lawan Triumph ya lashi takobin ko ta ƙarya ko ta makirci ko ta halin ƙaƙa ko ta hanya haramun, shi dai sai ya rusa 'yan ɗariƙa, ya rusa shehunnan ɗariƙa da sauran malaman ɗariƙa gaba ɗaya kaf. Wanda kuma a haka kuma yake cewa shi Ahlus Sunna ne. Jama'a, an taɓa ganin Ahlus Sunna da yin ƙarya da makirci da ƙoƙarin sai ya rusa mutum ko ta halin kaka ko ta ƙarya ko ta makirci? Ahlus Sunna, kai da kace kai kana kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma a same ka saboda ƙiyayya ta mamaye zuciyarka, ta yi maka ƙamaya, ƙiyayyar mutane da yin hassada ga mutane ta yi maka ƙamaya maya a zuciya, ka ce ko ta halin ƙaƙa sai ka ɓata mutane. Haka ne sunnar? To wallahi tallahi wannan ba sunnar gaskiya ba ce. Yanzu haka jama'a, Lawan Triumph ya ƙara ɗauko wannan ƙadiyar, ko da yake a baya ya ɗauko ta an ba shi amsa, amma tun da yanzu ya ƙara dawo da ita, insha Allahu za a je ta za a ba shi amsa. Ƙadiyar da ya ƙara ɗaukowa ɗin nan ita ce maganar da ya fito ya dinga yi kwanaki, wanda ita ya maimaita yanzu, ya ce wai Shehu Ibrahim Inyass a yayin da ya zo mutuwa, ya zo rasuwa, wai saboda da ya zo rasuwa ya ga ya tabbatar da cewa lokaci ya yi da zai rasu. Abin da yake nufi fa kenan. Wai sai yake gaya, yake faɗi cewa ya Rab, ya Rab, khamsa daƙa'iƙi. Ma'ana a fassararsa, wai ya Allah, ya Allah, a bani minti 5, a bani minti 5, a ƙara min minti 5, a ƙara min minti 5. Wato yana nufin ai ya Shehu Ibrahim yana cewa a ƙara masa minti 5 saboda ya san bai yi abubuwan da ya kamata ya yi a rayuwarsa ta baya ba, ya san ya aikata munanan abubuwa. Abin da yake so ya nuna mutane kenan, wanda kuma za mu sa muku a bidiyonsa za a ji maganar da ya yi. Wai a ƙara mai minti 5, a ba shi minti 5, a ƙara mai minti 5. Saboda bai aikata wani abin a zo a gani a duniya ba, ya san kamar yacce suke faɗi, ya zo ya mai da mutane mushrikai da sauransu. Abin da yake so ya nuna mutane kenan. To, insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za a ji ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Daram, za a ji littafin da shi Malam Lawan ɗin ya faɗa, ya ce a cikinsa ma akwai wannan bayanin. Ga littafin an ɗauko, kuma za a karanto bayanin tun daga baya har a dire inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi wafatin. Za a ji abin da ya faru. Shin wannan abin da Lawan Triumph ya faɗa ɗin ƙarya ne, ƙage ce, makirci ne ya shirya Shehu Ibrahim don ya ɓata masa suna, ko menene? Jama'a, ku biyo mu don a fahimci gaskiya.
Yanzu shehun da aka fi kowa kira a yau, ba sai na kama suna ba, da ya zo zai mutu, abin da ɗansa ya faɗa, wanda ya fi kowa kusanci da shi, shi yake jinyarsa a Ingila lokacin da zai mutu, yake faɗa, kuma ba mu 'yan Izala muka rubuta ba, a littafinsu suka rubuta muka karanta. Akwai wani littafi sunansa Hayatu Gausi Zaman, a cikinsa ake ba da labarin mutuwar shehun. Ba kama suna, duka cikin duhu, amma jikansa yake faɗa, ɗan ƴarsa ne, kuma ya fi son sa sama da kowa, a kusa da shi, shi ya jinyarsa, ya ce da shehu ya zo mutuwa abin da yake cewa: "Allah, Allah, khamsa daqa'iq, khamsa daqa'iq, Allah, minti 5, minti 5." Ya yi shekara 75, amma yana neman minti 5. Ubangiji kuma ya yi gaskiya, walan yu'akhkhirallahu nafsan, rai ko ta waye in lokacin ta yi Allah baya ɗaga mata kafa, ko minti 1 baya ƙara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا قرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم. Wato a gurguje, wallahi na yi zaton wannan ƙadiyyan an wuce ta, bisa ga la'akarin yadda aka tattauna ta, muka tattauna ta, malamanmu suka tattauna ta, Duk da wani lokacin malaman ba su fiya a dawowa kansu ba, saboda waɗannan ba su kai a kula su ba. So amma na yi tunanin sai yara ƙanana ne jahilai daga cikinsu, gauga'un waɗannan Wahabiyawa maƙiya Nabi sallallahu alaihi wasallama ne suke irin waɗannan furuci. Amma sai na ga da shi ma wannan, ni a tsari na ina sa shi daga cikin gauga'u waɗanda suke wawaye, dan Lawan kam wallahi ina ƙidaya daga cikin wawayen da ba san ma me suke yi ba. Ban taɓa sanya shi daga cikin waɗanda suka san me suke da sunan ilimi ba. So abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, wato inda ba Wahabi yana da kunya, da ba zai zo yana magana akan irin waɗannan masail ba. Domin kai ne fa kake da uba wanda ubankan nan da ijma'in malamai gabaki ɗaya a kurkuku ya mutu. Kai ka sani a kurkuku fa ya mutu saboda ana zargin sa da abubuwa na barna cikin addinin Allah. A kurkuku fa ya mutu. Kai ubanka fa Ibnu Taymiyata a kurkuku fa ya mutu fa. Allah ya tsare. To na farko da Allah, yan uwa, duk da na san an warware waɗannan abubuwa ɗin, bari mu ɗan yi a wani abu a cikin littafin da shi kawo. Kuma idan da bai faɗi littafi ba, bai ce Hayatul Gausi ba, Gausi Zaman, bai ce a cikin littafi suna Hayatu Gausi Zaman ba, da ba wanda zai kula shi, ba wanda zai kula shi. Amma ka faɗi littafi, ka ce cikin littafi kaza, kuma mu mun san magana, mu mun san magana. Amma alhamdulillah, inda ji daɗi da kace jikansa ne yake ba da labarin, ba shi ne yake magana ba. To bari mu nuna maka cewa akwai jahilci a cikin al'amarinka kuma da son zuciya. A na farko, yan uwa, bari ku ji. A Shehu Aliyu Sikse shine yake ba da labari a cikin wannan littafi mai suna Hayatu Gausu Zama. Bari ku ji tun daga farko. Ana ba da labarin rasuwar Shehu radiyallahu anhu, yake cewa wafatu radiyallahu anhu yawm sabati. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar Asabar, ba da a nisfun nahar, kamar irin 12n rana da ɗan wani abu haka. Wa kamsata ashara Rajab fardi, a watan Rajab, 15 ga wannan watan Rajab ɗin, a shekara ta wato ainihin alif wa salasu mi'a, a shekara ta 1395, 1395 hijiran Sayyidina Rasulullahi. Sannan kuma a wanda ya yi daidai da shekara ta 1900 da wato ainihin 95 dai aidan a miladiya ta Annabi Musa. Ana ba da labarin da Shehu radiyallahu ne ya ce wa muddatu hayati radiyallahu anhu kama taqaddama 75. Rayuwan a adadin shekarun rayuwar Shehu radiyallahu ta'ala kamar yadda ya gabata yana da shekara 75 ne. Kama sami'na min al-marhum Sheikh Muhammad al-Kabir, kamar yadda muka ji daga gurin mai girma a Sheikh Muhammad al-Kabir alladhi kana ma'ahu qabla wafatihi bi London, wanda shi Muhammad al-Kabir ya kasance tare da Shehu radiyallahu ta'ala anhu kafin Shehu radiyallahu ta'ala anhu din ya wafati a ƙasar London. Huwa wa hafiduhu Hassan Sisi. Shi Muhammadu Kabir yana tare da Shehu Ibrahim, tare da jikan Shehu Ibrahim din mai suna Hassan Cisse. Kala min adati Maulana Shaykh al-Islam. Shi Muhammadu Kabir yake cewa yana daga al'adan Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shehun musulunci, an ya khatimal Qur'ana marratayn fi kulli usbu'in. Dan girman Allah ku ji wannan. A duk sati yana sauƙi Alqur'ani sau biyu. A duk sati yana sauƙi Alqur'ani sau biyu. An yakhtimal Qur'ana ko yaktimul Qur'ana, yana cika, yana sauke Alqur'ani marratayn fi kulli usbu'in, sau biyu a duk sati. Bari ku ji, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Walan ma kunna fi London, shi Muhammadu Kabir yake cewa lokacin da muka kasance a ƙasar London, wa khatamal Qur'ana yawmal juma'ati, Shehu radiyallahu ya sauke Alqur'ani a ranar Juma'a. Ya sauke Alqur'ani ranar Juma'a, Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar Asabar. Ya sauke Alqur'ani a ranar Juma'a, Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar Asabar, a ranar Asabar. Shikenan. A ya ci gaba da cewa ba da salatul isha, haka ma bayan sallar isha ya sauke Alqur'ani, qabla wafatihi bi yawmin, kafin ranar wafatin shi Abdullahi da yini guda ɗaya. Sai ce wasbana yawm sabti. Muhammadu Kabir ce sai muka wayi ga ranar Asabar. Qala li aina wato musbahati. Sai shi Abdullahi ya ce mini, Muhammadu Kabir kenan, sai ya ce mini ina tarbina, ina tambayan ina tarbinsa, ina tarbinsa. Fa daituhu iyaha, sai ce sai na bashi tarbin nan nasa, na miƙa masa tarbinsa, na miƙa masa. Wa qara'a subhanallahi walhamdulillahi. A ranar Asabar din fa ya karanta subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, ya karanta waɗannan tasbihai.
Da wannan carbin nasa. Wa qara'a wurdahu, ya karanta wurdinsa, istighfar 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. An sauke alqur'ani ranar Juma'a, Asabar ta yi, an zo an karanta subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, an zo kuma an yi la ilaha illallah, an yi istighfar, an yi salatin annabi, duka wannan kafin a rasu. Kai ka san ba kowa Allah yake ba wannan damar ba. Sai ya ci gaba da cewa da ya haka ya karanta wurdinsa, wa ba da tamamin wurdi, bayan Shehu Ibrahim ya gama wurdinsa, kala, sai Shehu Ibrahim ya ce: "A ɗini giza'i, ba na abinci na da zan ci." Wa huwa sakinun haula sariri, yana zaune a gefen gado haka. Shi yana zaune a gefen gado, sai ya ce wa Hassan Sisi: "Ba ni abinci na da zan ci." Wa daita labna, Hassan Cisse ya ce sai na bawa Shehu Ibrahim nono. Wannan ba labari ba fa Shehu Ibrahim ne yake magana ba. Sai ya bashi nono, ya miƙa, Hassan Cisse ya miƙa wa Shehu radiyallahu ta'ala nono, wala ataya, ya bai shayin ataya don ya sha. Wa shariba huma, Shehu radiyallahu ya sha, sun mardaja, sannan sai Shehu ya kwanta ya dan gida haka, wa nama, sai ya yi bacci. Walam yastayqiz illa ba'da nisfin nahari, tun safen nan bai farka ba sai kaman bayan rabin rana, shine nace kaman ƙarfe 12 da ɗan wani abu haka. Fastawa jalisan, sai Shehu radiyallahu ya tashi ya zauna, ya daidaita yana zaune. Wasta qabala alqiblata, ya fuskanci alqibla, yana bacci, yana bacci ba, ya tashi ya fuskanci alqibla. La ilaha illallah. Wa ada ila illa, na'am, wa ada ila irjaihi, da ya dan jima haka sai ya koma sai ya gida haka, ya dan ya ƙara gida, ya qulu: "Ya rab, ya rab, ya rab, ya rab." Lokacin Shehu dalan da yake shingida yana cewa: "Ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji." Kamsa da kamar misalin minti 5 yana "Ya rab, ya rab, ya rab, ya rab", kamar misalin minti 5. Fatuwa fiya a Shekh radiyallahu ta'ala anhu, sai Shekh radiyallahu ta'ala anhu Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanzu dan girman Allah, akwai ba wahabiyan duniya da ya taɓa wannan mutuwa? Daga wanda muka ji, kowa ya san da in ka san yadda mutuwar Sama'ila Idris ta kasance, ka san yadda mutuwar Sama'ila Idris ta kasance, ka san yadda Gumi da ake zargin ma ya dawo babu kai, ya je ya sai da ya rube, sai da ya rube babu kansa ba an cire. Ka sani, ka san yadda aka harbe waɗannan yan iskan da na Kano da na Zaria. Babu wahabiyan duniyan da ya taɓa samun wannan alfarmar. A saboda son zuciya, ni ban taɓa dai sa ka cikin malamai ba kai Lawan, wallahi ban taɓa sa ka ba. Alhamdulillah, kuma faɗin ma da kai sai ya amfani al'umma, saboda duk mai neman gaskiya za su fahimta. An sauke alƙur'ani ranar Juma'a bayan sallar isha'i, kafin rana ɗaya a karɓi rayuwar mutum. Bayan nan da garin Allah ya waye aka ɗau carbi, kaga an yi sallah, aka yi tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, aka yi istighfar, aka yi salatin annabi, aka yi la ilaha illallah. Sannan aka ce a ba da abinci, aka ba da abinci, aka sha nono, aka sha shayi, aka koma. Sannan aka tashi aka fuskanci alƙibla, aka ɗan yi addu'o'i, aka ƙara komawa ana kiran ya rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji, sai da aka yi tsawon minti 5, minti 5, sai Allah ya karɓi rayuwar mutum. Ba wannan komawa zuwa ga Allah ita ce duk wani muminin kirki yake nema. Ba irin mutuwar Sama'ila Idris ba, irin mutuwar Gumi ba, ba irin mutuwar Jafaru ba, ba irin mutuwar Albani ba. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan ƙoƙari naku. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Yan uwa, a yi mana sharing da liking na wannan bidiyo na.
To alhamdulillahi jama'a, kun dai ji maganar da Lawan Triumph yake faɗe, wai Shehu Ibrahim da ya zo rasuwa ya dinga cewa a ƙara masa minti 5, a ƙara masa minti 5. Don Allah don annabi, wannan abin da Lawan ɗin nan ya faɗa ba ƙarya yake ba. An ji yacce aka ɗauko bayanin tun daga farko, abin da Shehu Aliyu Sise ya dinga faɗa tun daga farko har aka dire filla-filla a nitse, aka yi karatu filla-filla a nitse don al'umma su gane. Don Allah don annabi, ɗan haka ne Lawan Triumph bai zama maƙaryaci ba, ko kuma karatun ne bai iya ba, bai iya larabcin ba ne. Ya jahilto in dai bai iya larabcin ba, me yasa ya zo yake karantar da mutane da zuma yayi shi ya iya larabci, ya san karatu?
In kuma yana sane ya ji larabcin, shi ma ya san abin da ya faɗa ba haka ba ne ba, kawai don ya ɓata shi Ibrahim suna ne. Magana ta gaskiya, babu ɓoye-ɓoye, mu fito mu faɗa gaskiya. Ya zama maƙaryaci, maha'inci, mahassadi, sarkin makirci. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk inda ka kai da ƙin mutum, ka yi masa adalci. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ba zai yiwu kawai dan ba kana ƙiyayya daga mutum, dan ba aƙida ku ɗaya da mutum ba, ka ce wai sai kai masa ƙarya, ka yi masa makirci, za ka ɓata shi ba. Kuma a haka ka zo ka ce kai ne ahalin sunna. Kai kana nufin irin wannan abin da lawan yake yi, shi Lawan yana nufin wannan ce abin da Annabi ya koyar? Astaghfirullah, Allah ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe. Wallahi Annabi bai taɓa koyar da irin wannan abun ba. Saboda haka wallahi Lawan, in dai a haka zaka tafi, baka kan doron ahalin sunna. Ahalin sunna kullum an san su akan faɗan gaskiya tsakaninsu ga Allah. Ko wanda ba musulmi ba, cewa aka kai masa adalci. Ba a yadda ka zo ka faɗi mummunan abu akan wanda ba musulmi ba, abin da kuma bai aikata ba, ba haka yake ba, ka zo ka munana shi don ka ɓata shi ba. Balle musulmi, ko da ike mafi yawancin su irin su Lawan sun ɗauki 'yan ɗariƙan, wasu ma ganin su suke ba musulmai ba. Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.